Duk kes ɗin da ka ji mace ta kafe, ba na son sa malam, sai an raba mu. Me dalili? Ni dai kawai a raba mu. To matsalar kwanciya ce.
Okay, ba ta so ta faɗa.
Saboda ai ba a faɗa.
Eh, na'am.
In ba keɓancewa aka yi da ita aka haɗa ta da mata, ba ta faɗa ba. Ba ta faɗa ba, abu ne mai kunya.
Na'am.
Shi ma kuma in ba irin wannan aka yi masa ba, zai faɗa ba.
Na'am.
To sai ai ta cutar juna, ai ta cutar juna, kuma ai shiru, kuma ai ta ganin matsala tana faruwa a gida, rikici ya ɓarke, ‘ya'ya suna shan wahala, duk daga nan ne.
Na'am.
Ita ta ƙi gaya iyayenta saboda iyayenta ba saba jin irin wannan alfaz ɗin ba.
Na'am.
Ta kasa gaya wa mai wanda zai musu sulhu, babban malami, a zo a gaya masa wannan. Amma kaga wata ai zuwa ta gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, Abubakar ce kama baki da kunya, annabin zaki so ki ga Ga wannan magana, har da kama zani haka da wani girgiza zani, ka gani kama wani kamar huduba, ka gani.
Ga wannan magana.
To amma matsalar ta ce in bata zo ta gaya Annabi ya ware ba, ya za a yi?
Gaskiya ne.
Yanzu kaga wani su kuma akan kaifiyar kwanciyar ma aka kawo ƙara, yana nan a cikin Adabu wani Albani. To su mutanen Makka sun bambanta da mutanen Madina akan kowanne da suke kwanciya da iyalansu. To amma da aka samu aure tsakanin, ba a san da wannan matsalar cewa babba bace sai da mutumin Makka ya zo ya auri mutuniyar Madina. Da suka sai ta ce ita ba haka ake ba a garinsu, shi ma shi ba haka ake a garinsu. To wa zai ware magana? Sai aka tafi gida Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ta shigo, kamar da Nana Aisha take rawaito mana hadisin, sai ta kasa bayani, so da abu ne mai nauyi.
Eh, kunya.
Kunya ya kama ta, kuma kakwar jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ta shiga ta gaya ɗaya daga cikin matansa, ita kuma ta wa Annabi bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai ga wannan, duk kowace irin kwanciya za su tsakanin miji da mata ya halatta, amma a nisanci in tana jinin al'ada ko dubura.
Na'am.
Waɗannan biyun kaɗai su ne aka haramta.
Na'am.
Ba za a sadu da mace na jinin al'ada ba. Kuma yanzu mata da yawa sukan kawo wannan cewa wasu mazan sai su ce su ba ruwansu da wani al'ada kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wani kuma ya ce ai shi zai iya sadu da ita ta baya.
Inna lillahi.
Ai ta rigima. A kowace ma ta yadda mijin yana mata hakan, daga baya kuma ta ji wa'azi, ta zo ta ce ita wala ba ta yadda ba. To kaga irin wannan banda dabbanci, me zai sa mutum ya sadu da mace ta dubura ko kuma ya sadu da ita na al'ada? Waɗannan biyun tsinannu ne masu yin wannan. Amma sauran abubuwa duka waɗanda suna nan, inda wannan babin ake sai a faɗaɗa su. Amma yanzu muna magana akan abin da zai kare tarbiyyar yaro tun daga hannun iyayensa, yadda za a gina gida na gari.
Na'am. Na'am.
To in an yi wannan, na ƙarshe shine gaya wa juna halaye da kuma haƙoƙi.
Na'am.
Dole mace ta san me haƙƙinta akan miji, miji ya san me haƙƙinsa akan mata. Sannan kuma ya gaya mata irin halinsa: ba na son kaza, ba na son kaza, ina son kaza, ina son kaza. Kefa ni ma ba na son kaza, ba na son kaza, ina son kaza, ina son kaza. Domin wata ran in baka gaya wa mace abin da kake so da wanda baka so ba, sai ta taimaka abin da baka so a matsayin ta ɗauka kana so, ko ta taimaka abin da kake so a matsayin kuma wato baka so, ita a zatanta.
Kana so, eh, na'am. Eh, na'am. Eh.
To kaga, to haka kai ma sai kaga kullum fusata ta kake yi. Wata ba ta son a kyalkyale mata dariya a fuskarta, ko kuma tana da saurin zargi, in ta kai dariya su ta ɗauka wani abu ne ta yi. Ko mutum ya shigo gida ya toshe hanci, sai ta ɗauka ko gidan ne yake tsami, ko jiki ko waye, ko kuma wani hankalinsa ya ɓaci, ba son ai dariya. Ƙarshen wata ya bai samu albashi ba, ko bai yi ciniki ba, ya shigo ransa a ɓace. To in ya ga tana dariya, sai rigima ta ɓarke.
Duka shi take. Na'am.
Ko wani abun farin ciki ya same shi, ta ɓata rai. Duk waɗannan yakan kawo rigima.
Na'am.
Ƙananan abubuwa ne, amma sai mutane su ga kamar ba su da girma, amma suna cunkusa zuciya in suka yi yawa.
Na'am.
Ko a tai masa abincin da baya jin daɗinsa ko baya cin irinsa, ita za ta lura da me take so, ba ta lura da shi me yake so ba.
So, na'am.
Ko abincin da lafiya ne, likita ne ce ga irin abincin da zai ci, ko kuma ga lokacin da ya kamata a gama. Shi za ka ji iyayenmu suna cewa a kula da cikinsa, a kula da idonsa, a kula da hancinsa, a kula da kunnensa.
Na'am.
To da duk waɗannan suna kai wa mutum saƙo.
Na'am.
Idan mutum yana jin munanan kalamai, sukan masa tasiri su juye su koma rigima. In mutum yana ganin ƙazanta da abubuwa waɗanda ba su kamata ba, su ma za su haifar masa da wani abu. In mutum yana jin wari da sauran abubuwa, haka nan yana cin abinci mara daɗi, ko kuma cikinsa ana barinsa da yunwa, ko butarsa, har buta za ga ana mace nasiha, kakke ba butar mijinki ba ruwa.
Na'am.
Domin wataran za ka zo a matse kai ban ɗaki, kuma gashi ba ruwa a famfo, sannan ko babu ruwa a buta, sai ka ga cewa mutum ya riƙe wando yana neman ruwan da zai tsarki.
To kaga wannan kadai sai aka yi shi sau uku, sau huɗu, sau biyar, sai kai ana cewa dan wannan, to dan wannan sau 10 ne, dan wannan sau cikin carbi. Dole ya haɗa rigima. Ƙanƙanin abu ne amma yana ta maimaituwa har ya sa zuciya ta ji rauni. To waɗannan abubuwa duk akwai buƙatar a bayyana su, domin so ake yi ‘ya'ya su zo su tarar da gida hade, su tarar da nutsatsen gida, don su ma a rene su a gurin. Amma suka tarar a rikice gidan yake, su ma rikitattun za su zama, tunda hadisin mun tafi akan ka'idar hadisin, iyaye suna da tasiri wajen yahudantar da nasarantar da maguzantar da yaro, su koya masa waɗannan ɗabi'u. To kaga waɗannan aka yi su, to sai a samu zaman lafiya, a samu kwanciyar hankali. To su ne amfanin waɗannan.